Cikin ƙaya, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi na sake yi saboda yanda ya min tambayar cikin zumuɗi. Duk yanda zai yi ka sake da shi Dad ya sani, shi yasa akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsa da yaranta. Kai sakaci ne dai da shi wanda yake kallon hakan matsayin yancin kai. Dad, ban san yaya zaka ɗauki zancen ba, don mutanenmu da yawa sukan ɗauki aikin matsayin bai dace da mace ba. Sai dai ƙabilun nan suna shiga su, mu ne dai gaskiya akan daɗe babu ɗiyan Bahaushe a ciki. Kin ga, faɗa min kawai kanki tsaye, wani aiki ne? Dad, aikin 'yan sanda, so nake na zama 'yar sanda in har kana ganin ya dace na yi. Kansa yake ta kaɗa a cikin murmushi, ya dafa kaina yana faɗin, Allah ya miki albarka Bilkisu. Wannan tunani ne mai kyau kuwa wanda ya kamata a ce yaran mu mata suna irin sa ko da ci gaban mu. Ina goyon bayan ki 100%, sai dai ki bari zan zaɓa miki wanda zai fi dacewa da ke, kin ji ko? Kaina na ɗaga masa ina jero masa godiya ta musamman don ina ganin fata na na zama 'yar sanda mai sa kaki zai cika. 'Yan sanda masu saka kaki ya fi burge ni. Aikin su yayi Kasim bai cika burge ni ba, duk da su 'yan sanda ne sun fi yin manyan ayyuka ba irin na 'yan sandan da na sani ba masu fuskantar kowace matsala, musamman ma irin tamu ta cikin gidaje. To amma babu yanda zan yi don kimar da ta wuce ne masa musu koda a mafarki ne. Ba zan dai taɓa masa biyayya akan abin da ya kauce shari'a ba, amma duk wanda ya zaɓa min zan amshe sa matsayin zaɓin Ubangiji na. Ina dawowa ɗaki nan ban Ummi na kira sanar mata yadda muka yi da Dad. Ta ji daɗi sosai, don haka ta ce za ta sanar ma dadinta don ya zo ya samu Dad akan batun, don su ma duk sun sanar a gida kuma an bar su. Zuhura ce kawai aka hana, ita ma tana kan lallaɓawa. Kana naka Allah na nashi. Tabbas haka wannan batu yake, sanda kake tsara wancan sai ka ga ba shine a kundin kaddarar ka ba, tunda tun farko ba kai ka rubuta littafin ka ba, balle kai tunanin bin tsarin da ka shirya ko zuciyarka ta fi so. Kwanaki 3 da yin wannan maganar da Dad, sai ga daɗin Ummi ya zo gidan, wanda na lura dai yaron Dad ne, dan abubuwa da dama da ya shafi karatun yaran gidan shine tsaye a kansa. Hatta da aiki ko wani abu shi Dad ke dorawa akan nemawa wanda yake so. Ban san me suka tattauna ba, na dai je mun gaisa, inda kamar yadda ya saba ya sake min nasiha akan na kula da komai, kar na bari na zarmawar da zan yi da na sani a nan gaba. Na riga na fahimci hannunka mai sandarsa, don ya sha faɗa min kar na yarda ne koyi da tarbiyyar gidanmu. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba kuwa da wannan kulawar tasa, shi yasa a kullum nake sake ganin kimarsa da mutuncinsa. Na yi zaton ko yaya Kasim zai ce shi aure yake so mu yi, bai son na tafi wannan aikin, amma sai na ji tsita bai ce komai ba. Sai da ma aka yi kusan sati sannan yake min tambaya akan maganar. Ko da na bashi amsa, murna kawai ya taya ni muka ci gaba da wata hirar kuma. Hakan sai ya bani mamaki. A shekarun yaya Kasim ya cancanci buƙatar mace a kusa da shi. Kuma ni ban taɓa kama shi da wata mace ba ko ganin wani abu da ya danganci mace a ɗakinsa, balle na ce yana neman mata. To menene matsalarsa? Don a yanda yake nuna min dai ai yana buƙatar jin ɗumin mace. Na kauda wannan tunanin a raina don bashi da wani muhimmancin da amfani da zai min. Su Amila kam dariya suka yi ta min ina jin ta, har Anti Shahuda ta kira ta sanar mawa, ita ma tana taya su. Momi dai bata ce komai akan batun ba, amma na ji wani furuci nata da ya tsaya min a kahon zuciya, wanda na lura ita gani take kamar dan neman kusanci da yaya Kasim ne ya saka ni son aikin. Ni dai na tattara dukkan lamarina a hannun mahalicci na domin ya fi kowa sanin me ke raina. Na kuma ci gaba da mika kuka na a gare sa da fatan dacewa idan har aikin alkhairi ne a gare mu. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya canja mana da wanda zai zama alkhairi. Kusan wata guda babu wani bayani daga Dad ko daɗin Ummi. Dan Dad ma har yayi tafiyar sati 3 ya je ya dawo. Sai ranar kwatsam na dawo Islamiya na iske daɗin Ummi da umman kanta a gidanmu. Muka runguma juna muna farin ciki, sannan na ja hannunta muka shige ɗakina. Ita ce ta fara guntsa min abin da ya kawo su gidanta, na farin ciki ya mamaye min zuciya. Muka sake runguma juna. Kiran da ta saka ni sakin da muka tafi falon sa tare. Na gaida daɗin Ummi, bayan mun zauna da ta yi miƙo min takardar hannunsa da ke tabbatar da an ɗauke mu za mu je training. Har da 'yar kwallata ta murna tamkar ma an ce mun zama 'yan sandan. Su da tana ta min dariya. Duk da dai ba ɗan sandan da na fatar zama ba ne wannan ma na yi farin ciki da shi. Na ji a jikina shine alkhairi a gare ni, shi yasa Allah ya min canji da shi. Mun taso za mu tafi na ji daɗin Ummi na faɗin, wallahi na yi mamakin hakan Alhaji, don ban taɓa zaton Jawad zai iya aikatawa kamar yadda na faɗa maka shine yi ta ƙoƙarin ganin takardun yaran nan sun shiga duka ba wallahi. Musamman da ya ji na ce saƙon naka ne. Ban ji amsar da Dad ya bashi ba, muka yi da ficewa. Ina mamakin wane ne wannan Jawad da ake yawan faɗar sunansa a gidan nan. Sai kuma labarin da Amina ta bani akan Anti Shahuda da mijinta ya faɗo min a rai. To ko dai mijin Anti Shahuda ne? To amma me yasa yaya Kasim ya tsane sa matuka? Ba inda mai bani amsa, don haka na kauda zancen a raina kawai muka ci gaba da hirar mu da Ummi. Inda rai da rabo. Lalle kam inda rai da rabo, in ji masu iya magana. To ni ma dai Bilkisu yanzu na shaida hakan, don ko yau ga cikin jerin waɗanda ake horaswa da hukumar 'yan sandar farin kaya a cikin training center ɗinsu tare da ƙawaye na huɗu a karo na uku. Duk yanda zan fasalta abun.
Ba lalle ku fahimta ba, amma al'amarin dan ba sauƙi ne, an ji jiki kafin ƙashi da tsoka su saba, yayin da ƙarfin jini da ƙarsashin zuciya ke ƙara yawaita. Babu babban mai cin ribar abu irin mai yin sa da yaƙini ko fushin son mai da martani. Na yi imani da hakan ya taimaka ma ƙwazon mu sosai ni da ƴan uwana. Dan kuwa matakin farko na nasara da mu aka shallake sa, kamar wasa sai ga mu a mataki na biyu, inda mataki na uku ya kasance na masu babbar nasara. Dan kuwa a cikin waɗanda muka shigo wajen mu sama da 2,000, ba mu wuce mutum 1,300 muka shallake ba. A kuma cikin dubun muka kasance mafiya ƙwazo mu 320. Cikin 300 ɗin nan aka kuma rairaye mu 70, mu 13 ne kawai mata a cikin 70 ɗin nan. Sauran duk sun kasance maza ne. Cikin amincin Allah kuma ko ina tare da ƙawaye na, mu 70 ɗin nan an ware mu domin samun horo na musamman fiye da sauran 'yan uwanmu. Ƙwazon da muke nuna da juriya ya sa mu fita cikin 'yan rukunin farko kenan. A haka kwanaki suka ci gaba da shuɗawa har suka rikide zuwa watanni, inda cikin amincin Ubangiji muka cika dukkan sharuɗin zamowa cikakkun ma'aikata abin alfahari. Tabbas wannan nasara da muka samu mun yi matuƙar farin ciki da ita. Ranar kuma na sha kuka saboda tunowa da iyayena da siraɗin rayuwa da na tsallake ba tare da hasashen kaiwa wannan matsayin ba na yanzu. Shi yasa aka ce babu maraya sai rago. Wannan magana tabbas haka take. Ranar da ta kasance ranar yaye mu ta zamto rana mai daraja da zuciya ba za ta iya mantawa ba. Dukkan mu muna cikin uniform da suka ƙara mana kwarjini da cikar kamala, inda manyan baƙi da manyan wannan hukuma suka yi jawabai masu nuna ƙwarin gwiwa a gare mu da fatan alkhairi. Sai kyaututtukan karramawa da suka biyo baya na ɗalibai mafiya ƙwazo a cikin mu, inda sunana ya fito a bazata. Wannan abu ya saka ni ɗimbin mamaki da al'ajabi, don ban taɓa kawo hakan a raina ba ko da a mafarki na. Dan ni kaɗai ce mace a cikin waɗanda suka samu wannan karramawar. Data ya ji daɗi sosai, haka ma yaya Kasim. Su momi ma dai da yake duk har da su aka zo sun taya na murna ko da bata kai har cikin zukatansu ba. Daga ƙarshe kowannen su ya samu takardar tabbatuwarsa ma'aikaci tare da inda aka tura ka. Matakin karatu ya matuƙar taimaka mana wajen tsirtar kai ba a matsayi mafi karanci ba, don kuwa ba mu kasance matakin ƙarshe ba. Mun runguma juna mu da su Zuhura muna kuka, don kuwa dai an samu matsala wajen rarraba mu. Ba za mu kasance a waje ɗaya ba, kowanne da inda aka cilla shi. Ni da Ummi ne kawai a waje ɗaya. Sosai hakan ya taɓa zukatanmu har sai da iyayenmu suka koma lallashi da nuna mana ai dama aikin kenan. Wannan ba makaranta bace balle mu ce tilas mu kasance a zaɓin mu. Sati guda cif da gudanar da bikin yaye mu muka shiga filin daga. Yau sai ga Bilkisu Adam Makaho matsayin 'yar sanda ta hukumar DSS. Yayi Kasim shine ya zame mana fitila a kowanne koman mu ni da Ummi, duk da kasancewarsa babba a wannan hukuma. Aikin farko da muka fita Ummi ta yi sa cike da tsoro, ni ne ta ƙarfafa mata gwiwa har ita ma ta samu ƙarfin zuciya. A cikin kwanakin da ba su gaza 60 ba waɗanda aka jimlace za su baka wata 2, mun gama gogewa, mu ma muna ji a ranmu mun isa karanmu ya kai tsaiko. Yau safiyar Laraba muka tashi da labarin dawowar wasu manyan jami'ai na wannan hukuma tamu, kamar yadda manyan mu suka sanar. Na kasance a cikin tawagar masu zuwa tarbarsu da aka ɗiba a cikin mu ƙananan ma'aikata, akwai kuma manyan ma. Hakan ne ya tabbatar mana lallai waɗanda za mu je tarar suna da muhimmanci a wannan hukuma. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaba, zuciyata sai wani irin zallo take kamar za ta faɗo ƙasa. Ƙirjina na dafe ina lamshe idanu, dama tun jiya nake jin tamkar wani gagarumin abu na kusanto rayuwata, sai dai ban san menene ɗin ba. Mun iso airport ɗin akan lokaci don jirgin ma bai kai ga sauka ba sai nan da minti 40 kamar yadda aka sanar da mu. A yayin da mutane suke kallon mu, musamman ma mu matan da muka kasance mu biyu kacal, yasa duk na takura. Sanye muke da uniform wanda ni kaina na san sun masura ta matakar kyau. Tabbas bani da kyawu mai tsanani, amma Allah ya azurta ni da kyakkyawar surar da ke da wahalar samu a cikin matan ma, wadda ita ce ke fisgar maza da yawa a gare ni. Akwai baby hijab da na saka kafin na ɗora hular uniform ɗin a saman kaina. Hakan ne zai baka amsar kasancewar musulma kai tsaye. Addu'a na rinƙa yi a zuciyata, sai ma na sake eyeglass a idona saboda kallon ya gundure ni. Adadin mintuna na cika jirgin da muke tabbacin jira ya iso, sai da ya gama shawagi a sama kafin ya sauka a inda ya dace. Wannan shine karan farko da na zo airport a rayuwata. Hakan ya saka na tsarkake sunan Ubangiji da ya sanya fasaha ga zukatan waɗanda suka kera jirgi, sannan ya bashi ikon tashi sama duk da girman da yake da shi. Bugun zuciyata ya sake sauya salon bugawa da sauri da sauri. Hakan ya saka na rumtsa idanuwa, dukkan jikina na wata irin tsuma. Haka kawai sai nake jin kamar na kama kuka. Taɓa nan da aka yi ne ya saka na buɗe ido da sauri. Ɗaya daga cikin ma'aikacinmu ne da yake neman takura ma rayuwata. Na kalle sa ina ɗauke kaina don haushi yake bani. Shi a dole wai so na yake, tun a wajen training ya makale mun. Sai kuma aka yi rashin sa'a muka tsinci kanmu a waje guda. Ganin ya gyara tsayuwa zai fara magana ne gaba abuna, daidai fasinjojin jirgin sun fara fitowa. Duk wanda ya fito a jirgin idon mu akan sa ne, sai dai ganin babu wanda ya matso Daga jami'anmu ya tabbatar min namu tawagar ba su fito ba har lokacin. Sai da kowa ya gama fitowa har babu alamar sauran mutane kafin wata mata da yara biyu ta fito. Sai wata kuma a bayanta ita riƙe da hannun yaro namiji, sai wata na biye musu baya ita ma. Su ma sai da suka sauka duka sannan fitowar wani sadauki ta yi daidai da tsananta bugun ƙirji na ya fito. Zaratan maza ne uku da doguwar budurwa na biye da shi a baya. Ji ne kafafuwa na na neman gaza ɗauka ta, hakan yasa ni saurin jingina da ɗaya a cikin motocin mu gudun kar na faɗi. Jawad da ke fitowa ya sauke idanuwansa akan sa Ahmad Barewa kafin ya ci gaba da bin ma'aikatan, tabbacin ke nuna sun zo tarbar su ne. Kansa tsaye inda su sa Ahmad da wasu manya suke saka nufa, inda shi ma sa Ahmad ɗin ya nufe su fuskarsa cike da fara'a da farin cikin ganin su. Gaba ɗaya sauran ma'aikatan suka ja layi alamar girmamawa. Miƙewa ne ina sauke numfashi tamkar wadda ta yi gudun fanfalaki. Sai da ya gama gaisawa da manyansa kafin su nufo mu su dukansu. A tare muka buga kafafu tare da yin salute nasu cikin nuna tsantsar girmamawa. Jawad da ke tsaye yana kare musu kallo, idan sai sauka kan matashiyar budurwa mai hijab. Ganin ya tsira mata idanu, Jabir da suke bayan sai mata umarni da ta cire glasses ɗin idanta akan kausashe. Kawai ji ne idanuwa na sun cika da ƙwallon da ban san dalilin ba. Na zara eye glass ɗin ido na kamar yadda aka umarce ni. Sigar jikina na wani irin tashi tamkar ne gamo da halittar ban tsoro. Babu zato idanuwansa suka shige cikin nashi idanun masu wani sinadarin da baki ba zai iya faɗa ba. Kasa jurewa ne na janyanawa ina rissanar da kai tamkar zuciyata za ta faɗo ƙasa. Shi ma cikin basarwa ya janyana su idanun cikin wani salo na halin ko in kula. Sai da ya gama kare mana kallon mu duka kafin ya guntun murmushin da ya saka kumatun sa lobawa. Saitin inda nake yi mana nuni da hannu alamar mu bashi hanya. Hakan ya saka mu darewa muka rabu biyu, ya gitta mu ya wuce. Mayan kamshin turarensa na rigirgen shiga ƙofofin hancunan mu. Da sauri wasu a cikin mu suka nufi motoci suka bubbuɗe musu, har manyan mu da muka zo tare wajen. Ni dai ban ma iya koda motsi ba daga inda nake saboda bani da wani ƙarfi san balle samun kuzarin yin abin da ya dace. Sai dai ido na akan motar da ya shiga shi kaɗai, baya aka maida aka rufe masa. Haka kawai na ji tamkar ana kallo na, kallo kuma irin na ƙurilla. Sai dai iya dube dube na ban ga alamun kowa da idan sake kaina ba saboda mutane suna da hada-hadar su ne. Hannu na ɗora a hankali bisa ƙirji na daidai saitin zuciyata ina lamshe idanu. Wasu ƙananan hawaye suka silalo a kan kumatuna. Saurin jan hulata ne sosai yadda za ta hana kowa kallon halin da nake ciki kafin na sa hankacin na share cikin dabara ina nufar motar nema. Jawad da tun da ya shiga mota idan sake akan ta yana kare mata kallon da shi ma bai san dalilinsa ba. Ya lumshe idanu yana huro iska ta kofofin hancin. Kuma budewa sai ya ga wayan babu ita a wajen. Cikin halin ko in kula ya dan taɓa baki yana ɗauke idanuwansa daga kallon wajen ma baki ɗaya ya maida ga wayarsa. Tunda muka fara tafiya nake jira ma kaina tambayoyin da ban san amsar su ba. Me yasa nake jin tsoro? Me yasa ya min kwarjini fiye da kowa? Me ya saka ni kuka? Menene ma'anar halin da na shiga bayan da wata alaka da wani abu da ya taɓa shafar irin wannan yanayin da na tsinci kaina a ciki? Balle na ce na suna shi ne. Waɗannan tambayoyin sai na yi ta jira ma kaina har muka iso. Tarbar da muka iske an shirya musu a nan ma ce ta saka ni samun damar zara jiki na koma can gefe na zauna ina mai da numfashi da addu'ar samun daidaituwar wannan bakon yanayi nawa da bai da alaka da komai. Dafa nan da aka yi ne ya saka ni juyowa, Ummi ce. Hakan yasa tana zama sai kawai na fashe mata da kuka. Dan ban mamaki ya bayyana a fuskar Ummi. Ta ka sake tana kallo na tamkar wata sokuwa. "Bili, lafiyar ki kuwa?" Ban ba ta amsa ba sai ma ƙarfin kuka na da na kara. Ta yi shiru kawai ta saka min ido, sai da na yi mai isa ta ne shiru don kaina sannan ta sake jefa min tambayar. "Bilkisu, me ke faruwa ne wai? Ko an miki wani abu ne kike kuka?" Kaina na girgiza mata alamar a'a. Ta ce, "To menene ya faru? Ko baki da lafiya ne?" Lafiya ta kalau, kawai na tuna su baba ne. Na samu kaina da mata ƙarya ba tare da na san dalilin hakan ba, dan na san ba ma ɓoye ma juna abu sam. Numfashi ta sauke tana dafa ni cikin tausasa murya ta shiga lallashi na da mun nasihar addu'a su baba ke buƙata ba wai kuka na ba. Kaina na ɗaga mata kafin na ce, "Na gode Ummi, insha Allah ba zan sake yi ba." Ta yi murmushi tana canza akalar firar tamu zuwa wata. Kut Bili, basa wannan namu da kuka taro fa sun ji gishiri da magi, musamman mai green din sweet ɗin nan. Gaba na ya sake faɗuwa jin ta ambace sa, amma sai na daina cikin karkaro murmushi na ce, "Kin gani, ban wani tsaya kare musu kallo ba, yanzu haka babu kamannin wanda zan iya kawowa a cikin su." Ta ce, "Tab, amma lalle kin yi gwari, dan wallahi an ci kasuwar sama babu ke baby. Ai har sunan mai green sweet din ma na riƙe." Kallon ta nayi da mamaki tare da jin zuciyata ta yi zallo kamar na tambaye ta yaya sunansa, sai na taɓa baki ina miƙewa. "Kin ga, dan Allah bar wannan shirman, tashi mu je. Yaushe kika fara lalacewa ne haka Ummi?" Dariya ta tuntsire da ita tana dukan Kafaɗa ta ta ce, "Ke na kai aure fa, sannan dukkan burukan mu sun cika, me ya rage mana kuma? Mu samu mazajen aure kawai, ko dan ke kin samu Yaya Kasim a hannu ne." Kallanta na yi a wani irin yanayi jin ta ambaci Yaya Kasim, sai ban iya furta komai ba ne gaba abina ina murmushin ƙarfin hali. Ita ma bata sake magana ba, ta biyo ni da hanzari maka daidaita tafiyar mu. Da ɗan aikin Yaya Kasim muka yi karo akan naje yana son gani na. Haka kawai sai na ji kiran ya ban haushi, amma bani da damar kin zuwa ɗin. Na kalli Ummi ina faɗin, "Dan Allah ki raka ni tawo." Baya tai tana zaro idanu, "Wa rufa min asiri hajiya ta, wannan bayyana masoya ne ai. Ai dai ne kaɗan baby kai ai kurmus dan Allah." Harara na zuba mata kafin na wuce ina zara hular kaina na riƙe a hannu. Ko da na isa ofis ɗin nasa, kaina tsaye na shiga dan ya bada sharuɗin shiga ta babu shamaki. Kallo ɗaya ne ma fuskar sa na fahimci ransa ɓace yake. Na zauna ina gaida shi cikin girmamawa kamar yadda na saba. Bai amsa ba sai numfashi da ya sauke ya taso daga kujerar sa ya dawo inda nake, shi ma ya zauna a ɗaya kujerar da ke kallon wadda nake kai. Idanu ya tsira min kusan minti ɗaya. Ni ko na gaza kallon sa sai ma takura da ni. Cikin son katse shi na shiga gaishe sa. Dan ma numfashin ya kuma saukewa yana janye idanuwansa a kaina. Ba tare da na kalle sa ba na ce, "Yayi Kasim, lafiya dai ko?" Siririn tsaki ya ja yana haɗawa da ƙaramar kwafa. "Ina fa lafiya, wannan banzan ya dawo." Da mamaki na ce, "Banza kuma? Wane ne banza, Yaya Kasim?" Tsakin ya kuma ja yana maido kallon sa kaina. "Ba za ki taɓa ganewa ba, don haka share. Ina kika je tsatsu na aika kiran ki aka ce kun fita?" Zama na gyara cikin rashin damuwa ce, "Ba inda na je, kawai tarbar waɗannan jami'an namu da suka dawo ne." "Kina nufin dama da ke aka je?" Yin maganar cikin tara numfashi na tamkar zai haɗiye harshen sa. Da mamakin san daga kaina kawai sosai ɓacin rai ya kuma bayyana akan fuskar sa. Ya furzar da ɗacin da nake da tabbacin yana ji tare da miƙewa. Ni dai uffan ban ce da shi ba, sai ma kallo da na bisa da shi kawai. Ban san me ya tana ba. Ya juya yana faɗin, "In tashi mu je mu ci abinci." Tashin kuwa na ya fita ina biye da shi. Ko da muka fito a ofis ɗin sai ya tsaya muna tafiya a tare. Bugawar da zuciyata ta yi ne ya saka ni komawa tafiya da sassarfa. Dago idan da zan yi ido na suka sauka akan mutumin ɗazun da muka je tarba. Da ƙyar na iya haɗiye yawun da ya tsinke min a cikin baki saboda kallon ido cikin ido muka yi majuna. Amma sai ya janye nashi tamkar ba ni yake kallo ba, ya shige motar da aka buɗe masa wadda alamomi suke nuna zai tafi gida ne maybe. Nan nauyin numfashi ya kubce min wanda ya daidai da fitar sautin jin tsakin da Yaya Kasim ne. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.